Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Cable FM. Wani tambaya ne kuma za mu ji amsan shi yanzu nan. Wato halifan Malam Masussuka da camp ɗin Malam Masussuka. Tambaya, shin a wurinku, a fahimtanku, mutanen Tijaniya, Alkur'ani da soyayyar manzo Allah shi ke gabansu, ko dai a'a, wani abu daban ke gabansu? Ina son ku yi muna bayani yanzu nan, ku faɗi muna fahimtar da kuke da shi kan wannan tambayan ga. In ba Alkur'ani kuma da manzo Allah ke gabansu ba, me ke gabansu? Ku gaya muna. Roll it.
Yace illa inni, sai dai ni, istasnaitu, na yi togaciya, ma'ana na ware wasu, su ne irin wanda man adani, wanda baya kaunata ba adal mahabba, bayan ya nuna yana sona. Waɗanda ba aidan, sai Shehu ya nemi wani abin daga manzon Allah cewa to ina neman alfarma an ya mutu kulluhum alal islam, ai musu alfarma duk su mutu akan musulunci duka. Fa in kuntum mutamassikina bi mahabbatina, matakar kuna riƙe da soyayyar mu. Wato wannan karatu fa abin da yake nuna su ba magana Qur'ani, soyayyar Qur'ani ko soyayyar ma manzon Allah ba, manzon Allah ana gitto shi ne kawai. A'a, wanda suke riƙe da soyayyar Shehu.
Kun ji ko? Wai mutanen Tijaniya, in ji camp ɗin su Malam Masussuka, wai ba Alkur'ani da soyayyar manzo Allah ke gabanku ba, wai Shehu shi ke gabanku. Wai Shehu shi ke gabanku. Ta wannan maganganun ga da abin da suka ce wai shi ke gaban mutanen Tijaniyan ga, sun wato wani games ake bugawa yanzu? Wani games? Ku kuka ce wai ba Alkur'ani da soyayyar manzo Allah ke gabansu ba, amma ana shigowa da sunan manzo Allah ne a yi kama an ɓoye ainihin abin da ke gaban. Amma kuka ce abin da ke gabansu shine Shehu. Amma sai kuka manta da kanku, kuka zo kuma wurinsu, kuka ce wai za ku zo ku yi Muhammadawa. To a zo a yi wannan bayani, a wanke abin nan, domin hankali bai dokawo. Wannan games ne, muna gaya muku games ne. Fahimtan ku kenan ga sufaye Tijanawa. To yanzu ya kuma kuke buga double standard? Yanzu kuna gwada ka kuna da wannan fahimta game da su, amma kun za ku musu sassauci ne kaɗan, su zo su goya muku baya, haɗin kai, ku je ku caccaka maganganu Rasulullah da ke suke cikin Sahih Buhari da su Sahih Muslim. Wannan wangan kenan. To nan ne kuke wato buga games ne, don duk wanda yake kunnin shi na ji, zuciyan shi na da kyau, ya san wannan munafuci ne, ya san wannan munafurci ne karara. Shi yasa muke bari a ji maganan nan a bakinku, domin mutane su zama alkalai, kasu ce kama a ba ku fada haka ba. Ga shi na abin da kuke fada, ga yadda kuke kallon su, ga position da kuka, wato wani abu ne da yake ku da kanku abin nan, I don't get it. Ina fata duk mai hankali ya process wannan abin ga da kyau, ya fahimce kamar wannan ga siyasa ne da games ne. Ba su duban su kamar sunan musulunci da kishin manzo Allah ke gaban su fa. Wasu ba su yin Alkur'ani da manzo Allah ke gaban su ba, amma suna zo su saka sunan manzo Allah ne. In ji camp ɗin Masussuka kenan ga Tijanawa. Wasu na zuwa da sunan manzo Allah su saka su yi kamar shi ne, amma dai a'a, ba shi ne suke so ba. Wanda suke soyayyen shi shine Shehu. Wa shine Shehu. Duniya dai nan Cable FM muna bar kuna ji magana nan ne karara. Isa wani abu ne da yake games nan, wai wani za a yi haɗa kai a ji a yi minin dun ba gaskiya ciki. Wanda kake mishi wannan kallo ka zo ka ce kada shi da ku je ya zo ya mara maka, su zuba bayan ku, su zuba bayan ku, ya ku je ku caccaka littafin Sahih Buhari da Muslim, ku kuma ku musu alkawali ba za ku caccaka Jawahirul Ma'ani kuma ba, ba za ku caccaka maganan Shehu ba, domin ku a fahimtanku Shehu su suke so, ba manzan Allah suke so ba. Hakan nan kun zage su, kun ci musu mutunci. Kaskaci ne wannan magana, kaskaci ne, reni ne. Aka kuka kallon su.
Amma kun zo kuma kuna son ku buga wani game kuma daban. Nan Cable FM muna fito da komi da komi black and white. Suna na Fuad Umar, na ce muku assalamu alaikum.